Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Novel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu, domin hakan na iya ƙara ɗaga martabar wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Hakan ya tilasta min ne saurin tsaida mai tasi. Ko magana ban yi masa ba na faɗa cikin motar. Sai bayan mun fara tafiya mun ɗan yi nisa, sai na ji mai taksi ɗin yana faɗin, "Hajiya, baki faɗi inda za a kai ki ba." Takaita magana ta ne saboda tsoro da firgicin da ke cikin zuciyata, na ce masa, "Ɗan Ladi na Sidi za ka kai ni." Sam na kasa samun natsuwa a cikin zuciyata, hankalina a tashe ki. Tambaya nake ta yi wa kaina a cikin zuciyata, shin ina Kausar take? Ina direban motar me yake? Tambayoyin da nake ta yi wa kaina kenan a cikin zuciyata waɗanda ba ni da amsoshinsu. Haka muke tafe da shi ina yi masa kwatance har muka shigo cikin unguwarmu, yayin da ya kawo ni daidai ƙofar gidanmu. Ƙarasowarmu ƙofar gida ke da wuya, mai motar ya yi fakin a inda ni kuma na fito daga cikin motar. Tare da tambayarsa nawa ne kuɗin motarsa. Juyawar da zan yi, wa zan gani? Sai na ga ashe matashin nan ne, makashin nan shine matuƙin wannan tasi. Cikin firgici da wani irin matsanancin tsoro na jefar da jakata na yunƙura zan ruga da gudu. Ko kafin na yi wani yunƙuri, wannan matashi ya cafko hannuna ya riƙe ni gam. Na yi iya bakin ƙoƙarina na fisge amma na kasa. Gashi kuma babu mai kawo min ɗauki. Kasancewar unguwar shiru take babu hayaniya. Don sai ka kai kimanin minti 10 a tsaye baka ga mutum ya zo wucewa ba a ƙafa. Na juyo a tunzure tare da faɗin, "Malam, ka saka ni, ka sakar min hannuna." Na ci gaba da magana ina faɗin, "Banza, mugu kawai, macuci mai kashe mutane. Me bayan Allah suka yi maka kake kashe su babu dalili, ba su yi maka komai ba? Ka mai da rayukan mutane tamkar ran kiyashi." Shi kuwa mutumin a maimakon ya sake ni da wannan masifa da nake masa, sai kawai ya zara ido yana ta kallon bakina yadda nake ta faman masifa da bala'i. Ni kaina abin ya matuƙar bani mamaki, domin a yanzu haka tsoronsa ya gushe a zuciyata. Bana tsoronsa kwata-kwata ko da ni ma zai hallaka ni. Cikin muryar tsawa na ci gaba da magana ina faɗin, "Malam, ka sake ni na ce maka." Na dubi fuskarsa na tsararta masa yawo. Yawun ya gangaro har ya zuwa saitin bakinsa. Wani abin al'ajabi, sai na ga mutumin ya sanya harshensa ya lashe yawun da na tofa masa. Na dube shi tare da faɗin, "Tur da irin halin dabbanci irin naka, na tsane ka kawai, ka sake ni ko kuma ka kashe ni nima in huta." Kawai sai ji na yi zuciyata ta karye. Cikin wani ƙanƙanin lokaci na tsinci kaina da famar rera kuka mai tsima zuciya. Sai yanzu ne mutumin ya yi magana yayin da ya ce mani,
"Ni ba zan kashe ki ba don ke ba ke min komai ba. Amma abin da nake so in sani shine ke wace ce, me yasa kike bibiya ta a duk inda na je? Ko kuma ke 'yar jarida ce shi yasa kika ɗaura ɗamara wajen bibiya ta a duk inda nake mu'amalolina? To idan hakan ya kasance gaskiya, ina gargaɗinki da kada ki kuskura ki fitar da wani labari a kaina. Idan kuwa kika yi kuskuren yin haka, to ina tabbatar miki ke da mafi yawan al'umma kuna cikin tashin hankali. Hakika duk sanda kika yi kuskuren bayyana wani sirri da nake ɓoye da shi, rayuwarki tana cikin mugun haɗari."
Yana gama faɗa min haka ya saki hannuna tare da juyawa cikin sauri ya shiga motarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya yi ribas ya fita daga cikin eriyar mu a guje. Cikin sauri na shiga gida jikina yana ɓari.
Shiga ta ke da wuya na tarar da motar da muka fita da ita a fake a wurin adana motoci. Alamun su Kausar sun daɗe da dawowa. Ina shiga falo na tarar da su mama a zaune sun yi jingun-jingun. Shiga ta ke da wuya su Kausar da ƙannena suka rugo a guje tare da rungume ni. Kausar tana rungume ni ta fashe da wani irin kuka, inda ni ma daga bisani na biye mata. Muka ci gaba da rera kuka a cikin falon gidanmu. Tun mama tana rarrashinmu har ta gaji ta haƙura ta rabu da mu, ta zira mana ido. Sai bayan da muka gaji da rusa kukan sannan muka haƙura muka shiru, tare da ci gaba da mai da ba'asin abin da ya faru. Amma na shiru na ɓoye musu abin da ya faru a tsakanina da wannan makashi. Ban bayyana musu komai ba domin gudun kada hankalinsu ya ƙara tashi. Sai bayan na shiga ɗaki ne tunanin wayata ya faɗo min, na fara duba wayata ban ganta ba. Na koma falo ko a can na manta wayata. Na duba nan ma ban ganta ba. Daga nan ne sai na koma ɗaki tare da tunanin ina na bar wannan waya. Ina zaune na fara tunanin ko na manta wayata a cikin tasi ɗin wannan makashin. Hankalina ya matuƙar tashi sosai yayin da na tuno wannan al'amari. Ina cikin juyayin haka ne sai kira ya shigo wayar Kausar. A wannan lokaci Kausar tana cikin ɗakinta. Lokacin da Kausar ta fito ya zuwa falo, ni ma na fito muka yi kacibis da ita a falo. Duba na Kausar ta yi tare da faɗin, "Kiran me kike mini?" Na ce mata, "A'a, wallahi ba ni ba ce. Kin ganni nan ma neman wayar tawa nake yi, na rasa inda na barta." Kiran ne ƙara shigowa, Kausar ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. "Salamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren aka yi wa Kausar sallama. Kausar ta amsa. Mutumin ya ci gaba da magana inda ya ce ma Kausar, "Sunana Aiman. Ni ne mutumin da na tsinci wannan wayar a cikin taksi ɗina." Cikin farin ciki Kausar ta ce, "Kai, alhamdulillah. Don Allah ka taimaka mana, kaga yanzu ma neman wayar muke ta yi, mun rasa inda muka jefar da ita. Ka taimaka mana ka gaya mana inda za mu zo mu amsa." Murmushi mutumin ya yi tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki ‘yan mata, zan kawo muku wayar ku har gida, amma sai zuwa gobe domin yanzu dare ya yi." Mutumin ya tambaye ta, "Halake ƙanwar mai wayar ce?" Kausar ta amsa masa, "Eh, ni ƙanwarta ce." Ya ci gaba da magana ya ce mata, "Ki gaya mata ta kwantar da hankalinta kamar ta yi baƙo ya mutu. Wayarta tana nan, babu abin da zai same ta, kuma in Allah yarda gobe zan kawo mata wayarta." Kausar ta tuntsire da dariya tare da faɗin, "Haba bawan Allah. Ta ya za a yi mutum ya yi baƙo kuma ya mutu ka ce kuma a kwantar da hankali?" Ni kuwa maganar ta sama haushi ta bani saboda mutumin ba abin da yake so sai zancen mutuwa. Tare da ɗaukar rayukan mutane ba tare da dalili ba, baya jin tsoron haɗuwarsa da Allah. Ganin hirar tasu ta ƙi ƙarewa ne yasa na ji haushi na fizge wayar daga hannun Kausar. Ina faɗin, "Ke dai an yi sakaryar mace marar aji. Daga jin muryar mutum baki san kowaye shi ba za ki saki jiki kuna ta fira haka kina wage masa baki kina dariya. Bayan kin san yanzu duniyar babu yadda a cikinta." Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Wallahi mutumin ne yana da barkwanci. Kuma daga jin alamu mutumin nan wayayye ne, ba zai yi wahalar sabo da mutane ba. Wallahi muryarsa ta yi min, yana magana kamar baya so, sannan kuma akwai shi da izza. Ina matuƙar son gaye mai irin wannan ɗabi'ar. Halinsa yana matuƙar burge ni, ya yi mugun yi min daidai da irin yanayin da ke ciki." Ni kuwa tsaki na yi tare da faɗin kyaji da shi, na shige wata ɗaki. Hakika duk wanda ya san ni a baya kuma ya dube ni a wannan lokaci, to tabbas ya san akwai abin da yake damuna. Ni da kaina ban san me yake damuna ba, illa iyakaci dai kawai na san ina yawan tunanin kisan kan da aka aiwatar a gabana. Idan na tuna wannan kisan kai da aka aiwatar, hakika hankalina yana matuƙar tashi, gabana yana mugun matsanancin faɗuwa. Abu na biyu kuma shine sai yawan tunanin fuskar matashin da na ji ya kira kansa da Aiman. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake dagula lissafin rayuwata. Kwata-kwata damuwa ta ƙi barin zuciyata da tunanin abin da ya faru.
Yau na kwanta barci ne da tunanin abin da ya faru a kasuwa, wanda shine yake matuƙar damuna kusan ko da yaushe. Na kwanta barci zuciyata cike da zancen zuci kala-kala, tare kuma da ɗimbin tambayoyi akan Aiman wanda ba ni da amsar tambayoyin da nake yi wa kaina. Har yanzu na kasa gano meye gaskiyar lamari akan wannan matashi. Shi kuwa Aiman tun bayan da ya tafi hanyar gidansu ya dosa kai tsaye, bai tsaya ko ina ba. Gidan nasu wanda yake unguwar GRA, rukunin gidaje mafi tsada a jihar. Unguwa ce wadda ta haɗar da manyan jami'an gwamnati da kuma manyan attajirai da kuma 'yan kasuwa. Daidai junction ɗin Hotoro Tsamiyar Boka, Aiman ya ɗauki wayarsa ya kira abokinsa Sultan tare da kara wayar a kunnensa. Abokina, kana ina? Tun bayan da muka kammala aikin Operation Tsamar Nama ban ƙara jin ka ba. Murmushi Sultan ya yi tare da faɗin. Wallahi na gaji ne, shi yasa tun bayan da muka kammala na ce bari in taho gida in zo in huta. Gida na nufa kai tsaye, daga baya ma haɗu da kai. Aiman ya ce ma Sultan, yanzu kana ina? Sultan ya ce masa, ka gani nan ina Ahmad Musa Support, ina nan tare da Babies. Aiman ya yi tsaki tare da faɗin, wannan kuma kai ya dama.
Ga masu buƙatar samun irin waɗannan shirye-shirye namu, to su duba a YouTube su rubuta Algaita Media da manyan baƙi. Domin samun wannan shiri namu sai su danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.